إلى أحد إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين القائل إنما أنا رحمة مهداة، وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم والكاتم المحمدي المعلوم مولانا أبو العباس الشيخ أحمد التجاني القائل: إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع، فما وافق فخذوه وما كالف فاتركوه. ورضي الله تعالى عن خليفته ووارث سره ومدده وإمداداته مولانا أبا إسحاق الشيخ الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله الكولكي السنغالي القائل: تسترت عن دهري بطه محمد، ومن كان للمختار من فك عامنا، فما درت الأيام رفعي وما ضرت سماتي مساكنت أحمد قائلا. والقائل أيضا في حقه: أهلا حبيبي برجب، شهر بدا فيه عجب، برهام كاشف الحجاب، أبو المعالي والرتب. Manya-manyan malamai, manya-manyan limamai, manya-manyan mukaddamai, manya-manyan gwanayen Alkur'ani an yaminin wa an shimalin, wanda suka cika wannan guri mai albarka a wannan munasaba na maulidi mai albarka, kuma cikin munasaban wannan wata mai albarka na Rajabul Fardi, wanda girman munasaba a wannan wata ba ƙaramin girma ba ne, saboda irin munasaba da alkhairin da wannan wata ya tara din, da kamar wahala ka samu wani wata guda ɗayansa wanda ya tattaro alfada'il wal mazaya wal kasa'is wal manazil irin wanda wannan wata na Rajab ya taro shi. In ka ɗauka daga farko, yana daga cikin al-ashhurul hurum, watanni masu alfarma, salasatun surudun wa rajabun fardun. Kuma sai ya zamana shi wannan Rajab ɗin Allah ya kassase shi shi kaɗansa, ya ware shi shi kaɗai, ya zamana Rajabul Fardi. Larabawa suna ce masa Rajabul Asabbi. Rajabul Asabbi ma'ana kwararan rahmaniyan Allah. Sai malamai suka ce abin da yasa ake ce masa Rajab, li'annal araba kanu yarjibuna rima'u min al-asinnati, saboda Larabawa in watan Rajab ya zo suna cire mashi a jikin kifiya suna ajewa, ma'ana ba a yaƙi. Rajabul Asabbi kenan. To a wannan wata hasken Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi intiƙali daga tsatson Sayyidina Abdullahi ya koma mahaifar Sayyidatuna Amina a ran Juma'an farko na wannan wata mai albarka. Sa'annan a wannan wata mai albarka aka haifi Imamuna Aliyin karramallahu wajhahu. Sa'annan a wannan wata Sayyidina Rasulullahi yayi tafiyan Isra'i da Mi'raji. Sa'annan a wannan wata aka haifi Sahibul Faida radiyallahu ta'ala anhu. Inda intisafi shahri yawmul khamisi ba'da salatil asr, ran 15 ga wata bayan sallar la'asar ranan Alhamis aka haifi Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu. To saboda kaga wannan wata kawai ya zama na majma'ul hadarati ainul aini hattanul gamami, ya tattaro duk abin da ake nema. At-ta'arruf lil nafahatir rabbaniyya da ake so bawa yayi, to babu kaman wannan wata mai albarka saboda girma irin nasa. To a wannan wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Isra'i da Mi'raji. To kaga wannan wata in dan adam na neman wata mai tarin alkhairi, to babu kaman wannan wata. A wannan wata lokacin da Allahu tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana so zai yi munajati da shi, Allah yana so zai gana da shi. Shine Allah yake faɗa mana a cikin Alkur'ani, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. To in ka koma wannan sura ta suratul Isra'i, ka ɗauki wannan aya, da ta nuna maka girma da buwaya na Annabi Muhammadu. Allah in dai yi bayani akan uluhiyarsa ko akan rububiyarsa ko akan wahadaniyarsa, sai ka ji Allah yana yin ibara da kalman tasbihi amma a matsayin fi'ili. Sai ka ji Allah na ce maka sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, ko? Kaga sabbaha ai fi'ili madi ne. Wani gurin ka ji ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati, kaga yusabbihu ai fi'ili mudari'i ne. Wani gurin ka ji ya ce sabbih isma rabbikal a'la, kaga sabbihi ai fi'ili amri ne, ko? Da ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati, kaga a nan yana magana akan halittun Allah wanda suke yin tasbihi wa Allah na sama da ƙasa. Yace sabbaha lillahi, a wani gurin ya ce yusabbihu lillahi, a wani gurin ya ce sabbih isma rabbikal a'la. To amma da Allah tabaraka wa ta'ala yau kuma zai yi magana akan Annabi Muhammadu, to ba maganan fi'ili madi ake yi ba, ba sabbahan aka ɗauko ba, ba yusabbihun aka ɗauko ba, ba sabbihi aka ɗauko ba, ba a buƙatan madi, ba a buƙatan mudari'i, ba a buƙatan amri, ainihin masdarin ake buƙata, ita ce subhana. Din in ka ɗauki sabbaha yusabbihu da sabbihi, duk an ɗauko su ne daga kalman subhana. Ita subhana ita ne masdari. Dama a gurin malaman Arabiya ana ishtiqaqin al-af'alil mutasarrifa ne min al-masdari. Al-masdaril masdar ya sahi min ishtiqaqu kullul fi'ili. Masdari shi ake tsago fi'ili daga cikin sa. Wai don Allah nuna maka buwayan Annabi Muhammadu, to ba da ai amfani da kowane irin nau'in fi'ili ba. A'a, subhana ne allazi. Wannan allazi din ismul mausul ne wanda yake makomawa zuwa ga Allah. Allazi ɗin nan shi Allah kenan, subhanallazi. Sa'annan asra bi abdihi. Wannan asra ɗin nan, kalman sara fi'ili ne wanda malaman Arabiya suke ce mata wato fi'ili lazimi. In ka koma gurin malaman Larabci, yanqasimul fi'ilu ila lazimin wa ila muta'addi. Akwai fi'ili lazimi, akwai fi'ili muta'addi. In an ce fi'ili lazimi, shine fi'ilin da yake takaita akan fa'ili. In an ce fi'ili muta'addi, shine fi'ilin da yake wuce fa'ili ya je kan maf'ulun bihi. To in an ce subhanallazi asra, ita wannan asra ɗin nan asalin ta sara ne. Sara, sara. In an ce sara a gurin malaman Arabiya, almashiyu lailan. Sara ɗaifuhu wahanan wa kittu liqurbihi adiru ciyaqan wal garamu bala'i. Haka Shehul Islam ya faɗa. Sara kenan. Na'am, sara ɗaifu man ahawa fa'arraqani wal hubbu ya'tari dullaz zati bil alami. To kaga sara kenan, fi'ili ne lazimi. To akwai abin da kuma malaman Arabiya suke ce masa ta'adiyatul fi'ili bil hamzati wat tad'ifi. Idan fi'ili ya zama lazimi, ana so a maida wannan fi'ilin ya koma muta'addi, to akan ƙara masa hamza ne ko kuma a masa tad'ifi. Misali shi sara, sai aka ce subhanallazi asra. Sarki ya tabbata ga Allah wanda wannan Allahn shine asra ya tafiyar da bi abdihi, da wannan bawan nasa. Sai ya ce mene? Lailan. Ita wannan lailan din tana maka taukidin sara ne. A gurin malaman Arabiya kawai in an ce sara ko ba a ce lailan ba, sun san da daddare ne tafiyan kawai. Amma sai Allah ƙara kawo taukidi ya ce subhanallazi asra bi abdihi lailan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu luniriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. To kaga wannan tana maka magana akan al-Isra ne. Daman shi al-Isra'u huwa al-mashi laylan min al-haram al-madani ko kuma min al-haram al-makki ila al-haram, zuwa Palestine, zuwa Baitul Maqdis. Wannan shine Isra'i. Ya khayra man yammama al-afuna sahatuhu sa'ayan wa fawqa mutun al-ayn kirrusumi, wa man huwa al-ayatu al-kubra limu'tabirin, wa man huwa ni'matu al-uzma limugtanimi, saraita min haramin laylan ila haramin kama saral badru fi dajin min az-zulami. To kaga wannan ita ne Isra'i. Saraita ya Rasulullahi, ka tafi, min haramin, daga haramin Makka, lailan da daddare, ila haramin, zuwa Baitul Maqdis.
Kama saral badru fi dajin min az-zulami, kaman yanda wata take tafiya a cikin duhun dare haka ka tafi ya Rasulullah. Ka tafi, ka tafi, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qaba qausaini lan tudrak wa lan tarumi. Yace wa bitta ya Rasulullahi, ka kwana, tarqa kana hauhawa, kana ta tafiya, ila an nilta manzilatan, har ka tafi wani matsayi, min qaba qausaini, wannan matsayin ita ce matsayin qaba qausaini, fa kana qaba qausaini au adna kenan. Lan tudrak ya Rasulullahi, ba a riske ka ba, walan turami, kuma ba a same ka ba. Ka fatta kulla makanin bil izafati iznudita bir raf'i misla al mufrad al alami, kai ma tafuzu bi waslin ayya mustatirin anil uyuni wa sirrin ayyi muhtadi. To kaga wannan al-isra kenan. Shi kuma al-mi'raj huwa as-su'ud ila al-alam al-ulawi. Mi'raji shine hawa zuwa ga wannan hadaratu wanda manzon Allah ya ketara ya tafi ya je ya gana da Allah a wannan guri. To a nan karatun da za mu ɗauka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama martaba da matsayi irin nasa yasa Allah ya ce dai gana da shi a sama ba a ko ina ba. Daga ji Allah ya ce dai gana da annabi a sama, ba wai a'a shi Allah ne yake sama ba, a'a annabin ne matsayinsa ta wuce a gana da shi a kowane irin bigire, sai an je can, sai an je gurin da ba kowa ba komai, kawai fauqakallahu wal baraya wara'u, gurin da kawai Allah kadai ne sama da manzon Allah. Amma duk wani wanda ba Allah ba to yana ƙarƙashin ƙafafuwan manzon Allah ne, ko menene. Har al'arshin, har kursiyun, sai da annabi ya hau kansu ya taka tukunna ya wuce ya tafi tukunna. Kaifa tarqaru qiyakal anbiya'u ya sama'an ma dawalat ha sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u ya rasulullah. Innama masalu sifatika linnasi kama masalan nujum al ma'u. Wai tambaya yake yi, wai kaifa, wai ta yaya ne, ta ƙaƙa ne tarƙaru ƙiyakal anbiya'u, wai annabawa da su je yanda ka je ta ina? Ya sama amma ɗawala ta sama'u, kai fasararin samaniya ne, sama ma bata kai ka tsawo ba, sama ma ka take ta ka wuce ta. Lam yuzawuka fi ulaka ya rasulullahi, ba da su taba daidaita da kai fa gurin ɗaukakanka da matsayinka ba. Wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u, ga haske ga ɗaukaka wanda ya sha makance tsakaninka da annabawa baki ɗaya. To kaga wannan al-mi'raj kenan. To annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin dare mala'ika Jibril ya taho tare da buraka, tare da mala'ika Israfilu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cikin gida aka yi sallama wa manzon Allah. Assalamu yuqri'uka assalam. Allah assalamu yana maka sallama ya Rasulullah. Allah yana so da ka je ka gana da shi. Shi fa Annabi Musa kafin ya gana da Allah sai da aka bashi azumi 30. Ya gama aka ƙara masa da azumi 10 saboda ya samu safa'ul qalbi. Amma shi annabi Muhammadu dama zuciyarsa safiya ce, ba wata riyada da take buƙata. Kawai an ce masa a zo a tafi gurin Allah ne kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, aka zo da buraka. Shi wannan buraka ɗin nan fauqal himari ne, amma wa dunal bakli. Buraka wani dabba ne na gidan aljanna, ya fi jaki amma bai kai alfadari ba. Sa'annan na da fuka-fukai, sa'annan na da fiska irin na ɗan adam. Sa'annan shi burakan nan ya da'u khutuwahu inda aksa ɗarfihi, yanda ya kalla to a nan yake ajiye kafarsa. In daga nan ya kalli Maiduguri to Maiduguri zai taka, in daga Maiduguri ya kalli N'Djamena to N'Djamena zai taka, in daga N'Djamena ya kalli Khartoum Sudan can zai taka. Shi haka yake tafiya. Aka kawo shi, annabi ya zo da ya hau buraka, sai buraka na gaddama. Aka ce annabawa sun hau buraka kafin shugaba, amma ba wanda ya taba hawa buraka da siddi da linzami sai manzan Allah. Shi kadai ya hau buraka da siddi da linzami. Annabi zai hau buraka, buraka na gaddama. Aka ce Jibril ya masa tsawa ya ce uskun ya buraku, ya buraka ka nutsu, wallahi babu wani halittan Allah da ya taba hawa bayan ka kaman annabi Muhammadu. Aka ce farfad da arakan, sai wannan buraka ya fara zufa yana fitowa daga goshinsa, zufa saboda kwarjinin maganan Jibrilu. Annabi ya hau ya zauna, Jibrilu ya kama linzami, ga Israfilu ga Mika'ilu, su ne ‘yan zage-zagen manzan Allah kenan. Wa hujjabuhul amlaku wa huwal mubajjalu. To sai aka fara tafiyan Isra'i kenan.
Shine saraita min haramin laylan ila haramin kama sara al-badru fi jajin min az-zulami. Aka zo Baitul Maqdisi. To a nan Baitul Maqdis a Falastinu, Allah ya tara annabawa baki ɗayansu su 124,000 a masallaci. Sai aka kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An taru, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na yi tsammanin za a ce babana Annabi Adam ya shiga ya ja sallah ko Annabi Ibrahim. Ya ce sai na ga mala'ika Jibril ya kamo hannuna ya kai ni gaba, ya ce taƙaddam fa rasulullahi faka saffati, ya rasulullahi ka shiga gaba, yau annabawa ne gaba ki ɗaya sun yi sahu a bayanka, da annabawa da mala'iku kowa na bayanka. Limamin mala'iku Annabi Muhammadu, imamun rusuli kenan. To kaga ya zama sayyidun fid dunya wa sayyidun fil akhirati kenan. Shi shugaba ne a duniya kuma shi shugaba ne a lahira. A duniya gashi nan Allah ya tara annabawa da mursalai, annabi ya shiga gaba ya jagorance su kalla. Kaga sayyidul anbiya wal mursalin kenan, sayyidul kalqi, sayyidun nasi. Haka in an je alkiyaman ma Adamu wa man dunahu tahta liwa'i ne. Kaga duk dai yanda aka je a bayan annabi ake, shine akan gaba sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya shiga ya ja sallah. Bayan an ja sallah, kowane annabi daga cikin annabawan Allah ya tashi ya yi huɗuba, ya gode wa Allah da irin kyautan da Allah ya masa. Annabi Ibrahim ya tashi ya ce, alhamdulillahi allazi takazani khalilan wa ja'ala an-nara alayya bardan wa salaman. Na gode wa Allah wanda ya riƙe ni a matsayin badadi, ya sanya wuta ta zama na sanyi ne a gare ni da aminci. Annabi Musa ya tashi ya gode wa Allah, alhamdulillahi allazi kallamani takliman wa ja'ala min ummati ummatan ya'duna bil khairi wa bihi ya'dilun. Ya gode wa Allah. Kowa ya gama, Annabi Sulaimanu, Annabi Dawudu, dukkan annabawa. To sai daga ƙarshe mai shakurkundun Annabi Muhammadu yana hawa kan mimbarin nan sai ya ce, alhamdulillahi allazi arsalani rahmatan lil alamin. Na gode wa Allah wanda ya tuno rahama wa talikai baki ɗaya. Annabi Ibrahim ya ce, to kun ji ta yadda annabi ya fi ku, kun ji ta yadda ya wuce muku baki ɗaya, rahmatan lil alamina. To tunda an ce lil alamina ne, kaga ba wata nasma ko zarra in dai halittan Allah ne wanda ba ta da buƙata a gurin manzan Allah, ko menene shi. In dai kai ba Allah ba ne, kai ma si wallah ne, in dai kana cikin al'alam, wannan al'alam din ba ta raga wa kowa ba. Wal alam ma siwa dayyan, in aka cira Allah shi kaɗansa, to as-samawatu wal ardina wal ashjaru wal jibalu wad dawabu wal an'amu wal harsu wal mala'ikatu wal jinnu, menene ko menene yana cikin al'alamina. To kaga ashe in dai kai ba Allah ba ne, kana karɓa daga gurin manzon Allah, tunda shine ainur rahmatir rabbaniya. Annabi yana wannan huɗu ba, Annabi Ibrahim ya ce kun ji ta yadda manzon Allah ya wuce muku kenan baki ɗaya. To kaga nan an gama Isra'i kenan. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura burakar sadama a jikin wani turke wanda annabawa suke daura burakar su. To buraka ta gama aikin ta a gurin, yanzu kuma da a tafi tare da Jibrilu kenan. Sai wa'innan annabawan da Allah ya tara su a masallacin, sai aka ɗauke su kuma aka jera su a sama. Wai ana so a nuna maka kowa ga iya martabansa, ga iya gejin sa nan. Shi kuma shugaba dai je ya wuce tafi gurin da ba kowa a gurin, dan a nuna maka shi martabansa ya wuce nasu baki ɗaya. Sama ta farko aka sa Annabi Adamu alaihi salam. Sama ta biyu aka sa Annabi Yahaya da annabi aka sa Annabi Yahaya da Annabi Isa. Shi Annabi Yahaya dan Annabi Zakariya, shi kuma Annabi Isa dan Maryamu. Ita kuma dama sai da tuna Maryamu, Zakariya shi ya raine ta bayan wafatin mahaifinta Imrana. Ko كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. To kaga sai aka hada Annabi Isa da Annabi Yahaya a sama ta biyu. A sama ta uku aka ajiye Annabi Yusufa. To an yi wani karatu a nan, aka ce Annabi Yusufa na ganin manzon Allah sai tashi ya tsaya akan kafafuwansa yana kallon Annabi Muhammadu.
Shi Jamilu ne. To yau kuma ga Annabi Muhammadu ajmalul kainati. Matan Misra sun taru suna kallonsa, yau shi ma ya zama ɗan kallo a gaban manzon Allah. Yana cewa laita niswatu Misra laura auka, wallahi kai ton matan Misra ba su ganka ba, ba su ganka ba. Ni ba sun ganni falan ma ra'aynahu akbarnahu wa qatana aydiyahum wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Ni sun ganni suna yanka hannu suna wa Yusufa, wallahi law ra'aynaka lamutina min jamalika, wallahi in sun ganka da sai sun mutu ya Rasulullah. Kaji Annabi Muhammad, saboda shi jamalan manzon Allah ba irin jamala na sauran halitta ba ne. Jamalan annabi na shi Allah ya hada masa jamala da jalala ne, Allah kuma ya hada masa jazbiya da dafi'iyya. Jama'ata wajudan haibatan wa jalala wa absartu min za bahajatan wa jamala, jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala. Sai zamana kawai Allah ya bashi kamala insaniya. Shi yasa in kace al-insanul kamil, to duk duniya ba wata shaksiya wanda take ɗaukan wannan sifan shi shaksiyar manzon Allah. Al-insanul kamil annabi ne kawai. Duk girman mutum da matsayinsa in ka ɗauke shi ka sa masa riga ta al-insanul kamil, wallahi sai kaga wannan rigan ta masa girma yana yawo a cikinta. Amma annabi shi kadai da ka ɗauke shi ka ɗaura masa rigan, ka sanya masa rigan al-insanul kamil, ka ga manzon Allah yayi cib da cib da wannan rigan, kuma ya mata kyau ba ita ta masa kyau ba. Sallallahu alaihi wa sallama. Shine wa anta atammul mursalin kamala. Allah ya hada masa jamala, Allah ya hada masa jalala, sai ya zamana Allah ya bashi kamala. To wannan kamala da Allah ya bawa annabin nan fa, ita ce girman da ya sa Allah ya yi tajalli wa annabi bi kamali zatihi. Allah ya yi tajalli wa manzan Allah da cikar kamalar zatinsa, wanda ba wata halitta a cikin halittun Allah wanda za ta iya ɗaukan wannan tajallin da zuciyar manzan Allah ta ɗauka din, saboda ƙarfin zuciyar annabi Muhammadu. To wannan kenan Annabi Yusuf a sama ta uku, aka tafi sama ta huɗu, sai ga annabi Harunu shine wanda ake, sai ga annabi Idrisu shine warafa anahu makanan aliyan. Yau sai ga annabi Muhammadu mai warafa ana laka zikiraka. Shi warafa anahu makanan aliyan nasa iya sama ta hutu ta tsaya ko? To yau ga annabi mai warafa ana laka zikiraka ne. Wannan warafa ana laka zikirakan nan har a tashi alkiyama ba za ta tashi aiki ba, kullum tana nan. Sai aka tambaya, ya Rasulullahi, wannan warafa ana laka zikirakan nan me Allah yake nufi? Allah ya ce duk gurin da aka ambaci annabi Muhammadu, to ni ma sai duk gurin da aka ambace ni sai an ambaci annabi Muhammadu. Fa haisu uzkaru tuzkaru, in dai an ambace ni sai an ambace ka. Wadammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi idza qala fil kamsil mu'azzinu ashhadu wa shakka lahu min ismihi li jillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Aka tafi sama ta huɗu, ai sama ta biyar, sai ga annabi Harunu alaihi salamu, shine wanda Allah ya bashi fasahan harshe. Aka safi sama ta shida, sai ga Annabi Musa alaihi salatu wassalamu. Annabi Musa ya ga annabi ya zo ya wuce masa, gibda ta kama shi, ga wani annabi ya zo daga bayansa, amma falala da daraja da Allah ya tara masa na al'ummarsa ya wuce nasa. Wanda shi Annabi Musa ma ya nemi ya ga Allah din, amma kuma Allah ya ce masa wannan makamin ba naka ba ne, makamin annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ya nemi ya ga Allah ai. Lokacin da ya munajati da Allah yake cewa qala rabbi arini anzura ilaik, ya Ubangiji ka nuna min kai in ganka. Me Allah ya ce masa? Qala lan tarani. Wannan lan din a gurin malaman Arabiya suna ce mata azzamakshariya, har abada ba za ka gani ba a irin wannan duniyar da kuma irin wannan kamar. Amma walakin zir ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, nan ma ba fasa tarani aka ce masa ba. Akwai bambanci tsakanin saufa da kuma sa'u tamfisi, taswifi daban, tamfisi daban. Ya aka kare? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minina. Allah na tajalli gwargwadon hujin ramin allura, Annabi Musa ya faɗi ya suma.
Yana farkawa ya ce Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, ba zan ƙara ba. Allah ka manta ni na fara imani ba ya Allah. Ya Allah ce to qala ya Musa inni istafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami kuz ma ataituka wa kun min ash-shakirina. Annabi Musa, na zaɓe ka akan mutane, na baka risala, kuma kana magana da ni, saboda haka ka riƙe abin da na baka ka je ka gode wa Allah, amma wannan mukamin na manzon Allah ne. To in ka auna kiɗabin shi, Allah ya ce wa Annabi Musa lan tarani, sai ga annabi kuma Allah ya ce masa ma zagal basar wa ma daga. Shugaba kenan. Huwa allazi tajalla lahu zatu bi kamalil ilahiyya, wanda Allah masa tajalli da kamalan ilahiyyarsa. To a nan aka bar Annabi Musa alaihi salatu wassalam a sama ta shida, sai aka tafi sama ta bakwai, sai ga Annabi Ibrahim Abul anbiya'i yana jingina a jikin Baitul Ma'mur. Wannan Baitul Ma'mur ɗin nan kullum mala'ika 70,000 suna shiga, kuma in sun shiga ba za su sake fita ba har a tashi alkiyama. Wani na ruku'u, wani na sujjada, wani na tsaye, ba gurbin yatsa uku da zaka saka wanda ba goshin mala'ika ne ko kafansa a wannan guri ba. Wannan Baitul Ma'mur kenan. To ita gini na Baitul Ma'mur, da ginin yana haɗe ne da ginin ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba nan da ka gani, shi Annabi Ibrahim ba gina ta yi ba, ba shi ya gina ta ba. Ainihin ginin mala'iku ne, ginin farko. Shi Annabi Ibrahim ya zo ne bayan ruwan tufana ya rusa ta a zamanin Annabi Nuhu. A zamanin Annabi Ibrahim ɗan sauran foundation ɗin da ya rage sai ya zo sai ya ɗaga. Shi yasa Qur'ani ya faɗa mana wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sai Allah ce wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida, yayin da Annabi Ibrahim yake dago, kaga bai ce ginawa ba, alqawaid din dama na nan, ruwan tufa ne ya rusa, amma da tun daga Baitul Ma'mur sama ta bakwai har zuwa Ka'aba gini ne dogo. To daga baya ne kuma sai aka zo sai aka raba. To Annabi Ibrahim na jingina a jikin Baitul Ma'mur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Kaga wannan an nuna maka duk wani makami da martaba na annabawa an riga da an wuce shi a wannan guri. Saura Annabi da Jibrilu kawai, shugaba da Jibrilu suka rage. Nan ma dai ana tafiya dai tukunna dai, ana tafiya, ana tafiya, ana ƙetarawa. Aka zo matakin da shi ma Jibrilun ya zo iya tsayuwansa, fa ma minna illa lahu maqamin ma'lumin. Ya zo Sidratul Muntaha, sai ne mu guri sai ya zauna. Sai Annabi ya kalle shi ya ce masa a fi misli hazal makani yufariqul kalilu kalilahu, yanzu a irin wannan gurin ne abokin zama yake rabuwa da abokinsa, abokin tafiya? Kai ba abokin rakiya na ne. Jibril ya daga kai ya kalli kogin haske ya ce ya Rasulallahi, inda kalta an tarakta wa inda kaltu ana taraktu. Ya ce wallahi in ka shiga da ka ƙetara ka uce, ni kuma wallahi in na shiga zan ƙone ne ya Rasulallah, wallahi in na shiga zan ƙone. Annabi ya ce ka tashi mu je, an ƙara ma taku 70, shine wa zujja bihi fin nuri min ba'di ma waqaf. Aka ƙara jefa shi cikin kogin haske, ya tafi gurin da da bai taɓa zuwa ba in ba tare da manzon Allah ba. Amma ana tafiya din har aka je gurin da dolan dole shi Jibril fa sai ya tsaya, saboda da ana tafiya ne tun ana tajallin Muhammadiyya aka dawo tajallin Ahmadiyya, to yanzu kuma da a koma tajallin Ahadiyya ne, Ahmadun bilamimin. Jibril ya tsaya, Annabi sai ya taka shimfiɗar rafrafu. To a nan ba aka sake wani karatu, ladabi da tawadu'u na manzon Allah, zai cire takalmansa, sai Allah ya ce masa da'ana alaika ya mahbuballah, ka bar takalmanka. Shi Annabi Musa me aka ce masa? Fakla'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa wa ana aktartuka fastami lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li zikri. Amma sai shugaba ana ce masa a da'ana alayka ya mahbuballah, a bar takalmanka ya Annabi, ai da su daka taka, da su daka je. Eh, ba ɗaya kuke da Annabi Musa ba. Eh, fa inna Musa yuridu wa antal muradu wa inna Musa yuhibbu wa antal mahbub ya Rasulullah. Eh, Annabi Musa shi mura shi yana so ne, mu kuma kai ne abun zanmu. Annabi Musa ne ma yake, mu kuma kai ne abun neman mu ya Rasulullah. Haka aka taka, aka taka, aka taka, shugaba ta tafiya shi kadai a cikin hujibat taraka ruqiyan mustahilan li ghairihi Dana fatadalla nila kai rahibai ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa kullu siwa haza wara'a wara'i. Kaga shugaba shi kare ta wannan gurin. Yace annabi ya tafi tajawazta aflakan nujumi, ana maganan wannan falaki na taurari, ya Rasulullahi ka ƙetare zuba, ka uce alamun nasuti, ka uce alamul malakuti, ka uce alamul jabaruti, ka uce alamul lahuti, ka uce alamul hauti. Tara qaruqiyan mustahilan ligari kenan. Haka Shehu ya faɗa, annabi ya tafi ya hau hau hawan da mustahilan ligairihi, ya koro wani manzan Allah. Dana fatadalla, annabi yayi dunuwi, yayi tadalli, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi. Nila kai rahibai wa anta taktariqu sab'a dibaqa bihim fi mawkibin kunta bihi sahibal alami hatta iza lam tada sha'awan limustabiqin min ad-dunuwi wala marqan limustanimi. Malam shugaba ya kura mukami wallahi a daren Isra'i da Miraji. Duk wata makami wai da dan adam yake gani wai shugaba in an jingina masa wai an yi guluwi, wallahi shugaba ya take wannan mukamin daren Isra'i da Miraji, ya wuce ta. Kai kake ta mukami, ita mukamin kuma tana ta shugaba ne. Tajawazta aflakan nujumi wa qaddana lakal ilmu wal asraru. Ya uce ya je matakin da ya je ya ga Allah kuru-kuru. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Ka koma alqur'ani mana malam, ka karanta suratu wan najmi. Me Shehu yake faɗa maka? Wa ma dalla tahal Hashimi wa ma gawa. Fa suratu wan najmi tulwan wa tafahumi taral Mustafa zaharan wa badinan wa tasfaran bi sirrin min asraril ilahi mukattami. Tara ma hamanin nauma bishi'iri ko kuma bil laili munshidan alan imsabahan ayyuhar rabb waslami. Shehu ya ce ka je ka karanta suratul najmi dan Allah malam, ka je ka karanta mana, ka ji me Allah yake faɗa a mashhadin Annabi Muhammadu. Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zumirratun fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Kuma sa'an nan fa auha ila abdihi ma auha. Kuma sa'an nan ma kazabal fuadu ma ra'a. Afatumarunahu ala ma yara? Allah fa tambaya yake yi, ko kwanto kuke yi akan abin da annabi ya gani? Ai ma zagal basar wa ma daga, idon manzan Allah bai karkace ba, bai yi dagawa ba. Ma'ana ya samu sabati da istiqama yayin tajallin Allah. Kuma sa'an nan fa auha ila abdihi ma auha, yayi wa'ayi abin da yayi wa'ayi wa bawansa. To dan Allah malam, kai mai cewa an kai annabi wal iyazu billah makamin da annabi bai kai ba, da wani irin harshe da aka mana bayanin summa da na fata dalla ne kan faka ne ka ba kausai na wa'adina. Yaya da ai bayanin wannan mashhadin ne malam da kake cewa wai ana kai annabi gurin da bai kai ba wal iyazu billah? To mu yanzu a faɗa mana ina ne annabin ya tsaya, in muka san yanda ya tsaya to sai mu san inda bai kai ba, sai mu bar kai shi inda bai kai ba. Ka taɓa ganin Allah ya raba damirinsa da damirin manzon Allah? Kai akwai ƙaton mushriki ma wanda yake ƙoƙarin ya raba Allah da Annabi Muhammadu? Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba an yurduhu ma ba. Ka cire an yurduhu ka sa an yurduhu ma mu gani mana. Ka sa ka ɗauko aliful isnaini ka sa a gurin. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ba wa tu'azziruhu ma ba, wa tuwaqqiruhu, ba wa tuwaqqiruhu ma ba, wa tusabbihuhu, ba wa tusabbihuhu ma ba. Kamar mutane ba sa karanta alqur'ani. Wa ma ramaita iz ramaita ba ayan alqur'ani ba ne? Walakin Allah rama. Sahabbai kuru-kuru suna ganin annabi yayi jifa, suna gani, amma Allah ya ce ni na jefa. Sahabbai suna gani kuru-kuru ana mubaya'a hannun annabi, amma Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. To da wani irin ƙwaƙwalwa da ka auna girman Annabi Muhammadu? Summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Yaya da ka iya bambance kusancin Allah da Annabi Muhammadu?
Har ka iya bayani akai. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kama baki ake yi game da makami da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya wuce duk yanda hankali, duk abin da hankalin dan adam wai dai ɗauka ya auna maka, to Annabi ya wuce nan. Misali ɗaya da zan bamu, ba ana salati wa Annabi ba? Ba a nan duk gashi muna tare a nan gurin sama da mutum ɗaruruwa kaza ba? To yanzu a nan gurin da dukkan mu za mu buɗi baki mu ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Ba mun yi salati wa Annabi ba? A nan muna nan mabambanta ba? To a daidai wannan lokacin Annabi ya san kowa a cikinmu wanda ya masa salati, kuma Annabi ya ji kowa, kuma Annabi ya amsa wa kowa. To wani irin ɗan adam ne dai wannan in ba Annabi Muhammadu ba? Babu irin wannan ɗan adam ɗin. To in ka ce da hankalinka za ka auna, da ka ce to da kunnuwa nawa yake ji, da kuma harshe nawa yake magana. In ordinary ɗan adam ne irinka, ya za ya ce ɗan adam irinka ya ji mutum, ya ji maganan mutane uku ma a take, kuma ya ba da amsa wa kowa a take, in ba manzan Allah ba, kuma a cikin kiftawan ido? Ai sai Annabi Muhammadu ai. To shine shi wace kaje ka karanta suratu wan najmi malam. A nan ne da aka ga yanda shugaba ya tafi, ya tafi, ya wuce wa halitta baki ɗaya. Summa dana fatadalla, dana fatadalla duna kaifin wa innahu taqasara an hazainikal jabarutu. Haka Shehul Islam ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu. Fa sirrun sara li sirri bi sirri wahdahu fama samma illa al-haqqa wa sirru lahutu. Fa aina duwa min za wa aina kalimuhu wa aina allazina ja wa masjiduhu al-hutu. Fa ya laka min mar'an hunaka wa masma'in hawahu habibullahi wa rasul ma'utu. To haka shugaba ya ƙetara ya tafi je gana da Allah, shi da Allah. Zuwa fadan Allah, shugaba ya ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Sai Allah ya ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Amincin Allah tabbata a gare ka ya annabin Allah. Ka ji ba? Na gashe da Allah, shi ma Allah na gashe da shi. Yana gashe da Allah. Annabi na cewa attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Allah na cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Kaji fa a fadan Allah ma shugaba bai manta da mu ba. Assalamu alaina. Ba assalamu alaihim ya ce ba, a'a, shugaba ya halarto da mu gurin ne ma. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. To a lokacin Allah yayi wahayi wa Annabi, fa auha ila abdihi ma auha. Wannan wani sirri ne tsakanin Allah da Annabi Muhammadu. Amma daga cikin abin da malamai suke magana akai, wanda kusan dan ce shine miskul kitabi na karatunmu, game da abin da shugaba ya ce, lamma khalautu bi rabbi allamani salasi ulumin. Lamma kalautu, lokacin da nake banta da Ubangiji na. Kaga wannan kalautun tana nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da dai munajati da Allah ba wani halittan Allah a gurin. Kalautu ya ce, kala yakhlu khalwatan. Yanzu an ce mutum ya shiga khalwa, meye ne? Ya shiga daki ya rufe ƙofa, ba kowa ba komai, daga shi sai Allah. To haka shugaba ce lamma kalautu bi rabbi allamani salasi ulumin, na keɓanta da Ubangiji ya sanar da ni ilmoma guda uku. Ilmun amarani bi kitmanihi, ɗaya daga cikin ilimin Allah ya umurce ni in ɓoye wannan ilimin, saboda ba wata zuciyar da za ta iya ɗaukan wannan ilimin in ba zuciyar manzon Allah ba. Wa ilmun amarani bi tablighihi likawasi ummati, akwai kuma ilimin da Allah ya ce na isar da wannan ilimin wa kawwasu. Ka san akwai awwamu, akwai kawwasu, akwai kuma kawwasul kawwas. Akwai mutane gama gari, akwai keɓantattu, akwai kuma keɓantattun keɓantattu. To wannan wa ilmun amarani bi tablighihi likawasi ummati wani ilimi ne na asirin Allah, wanda shi ilimi ne wanda la tu'kazu min al-awraqi wa inna ma tu'kazu bi suhbatir rijali. Wani ilimi ne yawan buɗe takardanka ka karanta, na karanta Bukhari, na karanta Muslim, na karanta Fathul Jawadi, na karanta Askari Maqama, duk ba anan ake samun wannan ilimin ba. La tu'kazu bi tasaffuhul awraqi. Shi wannan ilimin a ina ake samun sa?
Wa inna ma tu'kazu bi suhbatir rijali wa suhbatu ahlil kamali, ko kuma wakidimati ahlil kamali. Ana samun wannan ilimin ne in mutum ya samu musahaba da mazaje a cikin Allah. An ce mazaje a cikin Allah a nan su ne wa'yansu irin mazajen da Shehu yake mana bayaninsu. Yasiruna sayran fil majalisi fa ajaban li sayri julusin yushbihuna sukuran wa qad rata'u fi tilka rawda ma'arifin tarahum sukutan wal maqamu mushira. To Shehu irin wannan rijalin yake magana. Wa inna ma tu'kazu bi suhbatir rijali. Ka koma Alqur'ani, ai da ka ga irin hakan. Annabi Musa Allah ya bashi at-Taura ai, amma kuma yau sai ga Annabi Musa ya zo yana bin wani bawan Allah wanda shi baya ma da shari'a, shi ba ma mursali ba ne, ba ma annabi ba ne, amma na ce masa halatta bi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Wai ka ganin ana nuna maka cewa yana neman wani irin nau'in ilimi wanda wannan ilimin ba a samu a takarda, ana samu ne gurin musahaba da mazaje. Shi yasa Shehu ya ce ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha, wa ma kaba wa kasira illa bi suhbati man kaba wa kasira. Wannan magana ne malaman su baye. To kaga wannan wa ilmun amarni bi tablighihi lika wasi ummati. To wannan shine ilmul haqiqati da ake magana kullum akai. Wai babu shi ba ne, akwai shi, akwai shi. Mu koma da'irar makarantar manzon Allah. Anan da aka fahimci akwai makarantar awwamu, akwai makarantar kawwasu, hatta a da'irar Annabi Muhammadu. In ka koma Abu Huraira ya ce akastu min Rasulillahi wi'a aini min al-ilmi, na ɗauki ƙwarya na ilimi guda biyu ne a gurin manzon Allah. Yace amma ahaduhuma fa basastuhu, ɗaya daga cikin wannan ƙwaryan ilimin na watsa shi, wa amma al-akar fa katamtuhu, ɗaya daga cikin wannan ilimin kuma na ɓoye shi, inji Abu Huraira. Yace walau takallamtu anhu, a wani riwayan walau tahaddastu anhu laquni aminni hazal bal'umi. Yace inda na yi magana akan irin wannan nau'in ilimin da an sa huka an yanka makogwaro na. To shine ya zo a cikin hadisin Annabi wanda Imam Muslim ya rawaita, inna minal ilmi ka hay'atil maknuni la ya'lamuhu illa al ulama'u billahi. A cikin nau'in ilimi akwai wani nau'in ilimin da ba wanda ya san wannan ilimin sai malamai arifai masana Allah. In kuma sun yi magana akan wannan ilimin sai munkirai wanda ba su da ilimi akai sai kaji suna ta inkari, suna ta inkari. Abin da yake yawan faruwa kenan a wannan zamanin yanzu. To haka Shehu Tijjani yake faɗa, ya ce law buhutu bima allamani Allah la ajma'a ahlul irfani ala katali. Wallahi da na bayyana ilimin da na sani boyayyu na asirin Allah, ya ce wallahi ba ma mahajubai ba, arifai da kansu da su ce a kamo ne a kashe ni. Kuma akwai wannan ilimin da gaske. Ka duba tafiyan Sayyidina Khidir da Sayyidina Annabi Musa alaihi salamu mana, a cikin da ka fahimci wannan. In an bi zawahir fa da a kama Khidir ne a kashe shi, tunda Allah ya ce a kashe, in mutum ya kashe rai a kashe shi. In ka duba abin ka ɗauke ta a mazharin shari'a, duk abin da Khidir yayi yayi ne ya saba wa doron shari'a. Fantalaka hatta idza rakiba fi safinati kharaqaha qala akaraqataha litubrika ahlaha. Ya ɗauki gatari ya fasa kwale-kwale. Suka haɗu da yaro ya kashe shi. Ya ga suka shiga garu, ai suka shiga wani gari, aka ba su masauki ba a ba su ba. Ya ga garu ya faɗi, ya ɗaga garun ya gyara shi. Aka zo ƙarshe har dai magana dai ta zo tafiyar nasu ta ƙare. Annabi Musa ya ce masa qala laushi talattakatta alaihi ajra qala hadha firaqu bayni wa bainaka. Wannan shine maraban tsakanina da kai, kowa dai kama gabansa. Amma kafin ka tafi sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Duk wannan abin da ka gagara haƙuri, barna baka labarin ɗaya bayan ɗaya. Daman daga farko fan talaka hatta idza ba fi safinati, ya ce to fa amma safinatu, ya kawo masa labarin. Wa ammal gulamu wa ammal jidaru. To in ka bi mazharin shari'a a nan gurin, to Kidir shine ba akan daidai ba, amma kuma daga ƙarshe shine akan daidai din, dan a gwada maka akwai ilimin da hankali baya auna shi. To kaga ilmul haqiqati kenan. Maulana Sheikh Abdulrazak Kusa a cikin wani baitin sa ina ji yana faɗa, yana cewa katamtu min al-asrari ma law zakartuhu la halla da min shar'an li zaka katamtu. Yace na ɓoye daga cikin sirrora na ilimin Allah wanda inda na bayyana wannan ilimin da za a ce za a kashe ni ne.
Abinda Junaidu al-Baghdadi yake faɗa wa Imam Shibli, ta'ali la nufshi sirrallahi bil mahjubina, ka zo mu ɓoye sirrin Allah, kar mu ke bayyana shi a cikin mahjubai. To saboda haka kashe kaga ba daidai ba ne mutum ya zo yana da awan ma'arifa, yana faɗan wasu maganganu wanda sun fita a haddin shari'a. Duk wata ɗariƙan, duk wata haƙiƙan da bata ayyada shari'a, to wannan baɗila ce. Duk wata shari'an da bata bin haƙiƙa adila ce. Haka Abdurrahman al-Qushairi yake faɗa a cikin Risalatul Qushairiyya. To saboda haka ana so mutum ya yawaita shiru. In ka ji mutum ma ya yawaita magana na cewa wane mahjubi ne, wane bai san Allah ba, mu ne a rufai, wallahi a rufe yake, ba a rufi ba ne. Saboda wa man nala sirral Mustafa asar samta, in ka samu sirrin manzon Allah tai na so a jikinka, maganan ma ba za ka yawaita ba, ballantana ka yi ƙarya, ballantana ka ce wani mahajubi ne bayan kai ma a rufe kake. To sai ka ji mutum yana ta tunanin yayi wusuli, ya samu Allah, amma bai je ko ina ba. فرب قائل فلان قد وصل ولم يعلم الوصول من أين حصل، وصولنا بالقلب لا بالجسم، هذا هو الوصول عند القوم، ليس الوصول عندنا للرب شيئا سوى حضوره في القلب. Sai kuma wa ilmun amarni bi tablighihi likawasi lil aqwami wal kawasi. Ilimi na ƙarshe Allah ta sanar da ammawa da kassawa, su ne ilimin da ya yaɗu kowa yana ji. Shugaba gama Isra'i da Mi'raji sallallahu alaihi ya dawo gida. Wannan fa duk wannan dokan karatun da muke magana na fa a cikin daren shugaba ya dawo, kuma da shi aka yi asuba. Suka fara haɗuwa da aduwwul lahi Abu Jahali. Sai ke cewa ai jiya na tafi Baitul Maqdisi, na je na dawo. Abu Jahal ya tuntsire da dariya, ya ce ai billahi lazi yau ko Abubakar Siddiq aka faɗa masa wannan ba ne yadda ba. Ko shi ne ba shi ne duk abin da ka faɗa ya yarda ba, wallazi ja'a bisirqi wa saddaqa bihi ulaika wal muttaquna. Yace ko shi ji wannan labarin ba zai yarda ba. Ya tashi ya je ya kwankwasa wa sayyidina Abubakar, ya ce yau ka ji abin da mutumin naka yake faɗa, wai ya tafi Baitul Maqdisi, tafiyan da a tafi wata guda ne a dawo wata guda, amma wai ya je yau ya dawo cikin daren yau. Sai na Bakar ya ce min wallahi in ya ce min ya je sama ta bakwai na yarda. Ka ji as-siddiqu kenan. Shi kadai ne alqur'ani ta kira shi da sahibin manzon Allah. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Fasidqu fil gari was-siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arimi zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lan tansuju wa lan tahumi. Wiqayatullahi agnan an muda'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-ulami. Aka shugaba aka zo aka tara mutane, wai ana ganin wai misali da a kura shugaba alaihi salatu wassalam. A lokacin aka ce Jibril ya ɗauko Baitul Maqdis ya kawo ta gaban manzon Allah. Annabi yana kallanta yana sifanta musu ita. Shugaba ya ce lokacin da zan tafi na haɗu da karafkan suwa ne, raƙumin wane ma ta ɓata a jeji kaza, ni na kama masa ni na bashi, kuma sa'an nan za su dawo ranan kaza, rana tana faɗuwa su ma suna bullowa. In ba wanda ya san gaibu ba zai yi wannan? Basirun bisiril gaibi qabla kiyanihi. Lahu yuqrabul marma wa turtafa'ul hujubu. Ranar da shugaba ya faɗa kuwa aka zo aka taro a gari, wasu suna leƙa faɗuwar rana, wasu suna jiran bullowar raƙuma. Shugaba ya ce raƙumin wane ma shine akan gaba, shi zai fara zuwa. Aka taro ana jira, masu cewa rana ta faɗi su ma masu cewa ga raƙumi ta bullo. Kaga an gama kenan shugaba sallallahu alaihi wasallam. As-sadiqul masduq, mai gaskiya kuma abin gaskatawa annabi Muhammadu. Allah ba mu albarkan manzon Allah, Allah ba mu albarkan sa, Allah ya kashe mu da soyayyar manzon Allah. Lokuta ta ƙarshe ƙarfe 9 daidai nake so na tsaya a cikin minti 3, ƙarfe 10 daidai a cikin minti 3 da ya rage mana za mu magana akan diwanin Shehu Ibrahim Kaula, saboda ita ne daga cikin manya-manyan albarkatun da muka samu wanda suke mana bayanin girma da bayanin Annabi Muhammadu. To saboda haka tambaya na na farko a nan gurin, ‘yan uwana ‘yan karatun diwani, menene sunan diwani? Diwani, diwani, diwani shi suna ne umumi. Diwani, ni ma dan ya rubuta kaman kasidu guda 100 ne ce wannan diwani na ne ko? Eh, saboda haka damin karatu ne tare da ‘yan uwana almajirai. Menene sunan diwani? Diwani, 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 ya kamata ka san takamaiman sunan diwani Shehu. Na'am. Afwan.
Diwani sunanta Nuzuhatul Asma'i, Nuzuhatul Afkari wal Asma'i, ko kuma Nuzuhatul Asma'i wal Afkari fi Madihil Amini, ko kuma fi Madihin Nabiyyi wa Ma'anil Muktari. Wannan shine ainihin sunan diwani. Sunan diwani kenan. To Shaykhul Islam ya nazama dawawin nasa ash-shi'riyya. Akwai ad-dawawin as-samaniya, daga kan Taysirul Wusuli ila Hadratir Rasuli, Iksirus Sa'ada fi Madihi Sayyidis Sada, Salwatu Sajuni fi Madihi Nabiy al-Ma'muni, Shifa'ul Asqami fi Madihi Sayyidil Anami, Manasiku Ahli al-Widadi fi Madihi Sayyidil Ibadi, Nurul Haqqi fi Madihi Allazi Ja'a bis-Sidqi, Sayrul Qalbi lil Mustafa al-Hibbi ila Hadratir Rabbi. Kaga wannan dawabin nasa kenan. Akwai wasu daga cikin dawabin din, misali kamar irin su Nurul Basar fi Sirati Sayyidil Bashari, da irin su Al-Khamrul Halali fi Madhi Sayyidir Rijali, suna nan ire-iren su da yawa. Daga ƙarshe diwanin shehu na ƙarshe wanda aka haɗa ta ita ce Sayrul Qalbi lil Mustafa al-Hibbi ila Hadratir Rabb, wanda ana tana daga cikin dawabin din da shehu bai taɓa rubuta diwani irin ta ba. Ya fara ta da hadaifun sara am anna rakbiya yammama wa batina khairan nasi lisayri sammama wa hal ya tura anni uniqu bi babihi wa amshi bi ta'dibin lita'a musalliman unaji amin Allah kazina sirrihi wa muti zawri faqati kanzan wa magnama. In ka ɗauki wannan kowane fasali daga cikin fasulan nan, da ka ga kowane fasali na bin bayan kowane fasali ne. Daga bayan nan, bayan ya gama taifun, fasalin da yake bin sa bala inna hadhi ardu taha Muhammadun fa zaka akikun zaka sal'un wa garkatun wa za uhudun haza quba'un wa baina za wa zaka maradul munhaminna Muhammadun. Aka je harafi na uku, jama'ata wujudan haibatan wa jalala wa absatu niza bahjatan wa jamala. Aka tafi fasali na huɗu, dumu'un kara karakin lujaini tubarhinu Allah sidiki shauqi baina wal waqtu mawhinu. Ana ta tafiya, wa in sa'alu hal zurtumul qarna akiban wa hal athafa zuwaru minhu mawahiban faqad kana andan nafi sharqan wa magriban wa qad dala ma awlagina wal makasiba. Yana ta tafiya har ya zo yana cewa huwal hibbu Ibrahima kad jaa za'iran li Ahmad khairul alamin wa shakira. To saboda haka mu koma gurin malamai, mu sa wannan diwanin a gaban su su karanta mana, mu kwashi ilimi wallahi. Sayrul qalbi, la ilaha illallah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتب الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها ربنا أبواب الرضا والتيسير، وتخرج بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. كم أبرا.